بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Muna cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, muna nan muna dai bayani akan abin da ya shafi wato a ashabu wan nabatat, ko mu ce ziyut a ashabu wan nabatat dibbin nabawi. A yau insha Allah ta'ala za mu muna mako na biyar, wato sati na biyar, za magana akan wato mai na biyar daga cikin mayukan nan guda 100, wato amfanin man hulba da kuma hanyar da za a bi a yi amfani da shi ta hanyar magani, da kuma illolin da yake haddasa mutum a jiki idan har bai yi amfani da shi ta hanyar da ta dace ba. Man hulba kowa riga sani yana matuƙar amfani da yawa, sai dai za mu faɗi kaɗan daga ciki duba da yanayi na lokaci. Na farko, laha ta'asirin ƙawiyyan ala namushir, wato idan mace tana amfani da man hulba yana ƙara wa gashinta yawa kuma yana ƙara masa ƙarfi, ya hana shi zubewa. Ina yan uwa masu albarka maza masu son ƙarin gemu da gyara wato gashi, idan suna amfani da shi su ma za su samu irin wannan tagomashi da izinin Allah. Na biyu, tusa'idu fi sihhatis sal, ina masu fama da sanƙo, su ma idan suna amfani da shi insha Allah ta'ala za su samu abin da suke buƙata. Insha Allah gashi zai fita da gaggawa da izinin Allah, sai dai ka a yi gaggawa saboda matsalar shi magani, inda aka ce magani ne dole sai an bi an yi haƙuri. Sai na uku, laha ta'asirin fi ziyaratul hajmi sadr sirri, kuma yana da tasiri sosai musamman 'yan uwa mata da suke buƙatar girman wato mama da kuma tsayuwarsa, in suna amfani da shi ta hanyar magani da izinin Allah za a samu abin da ake buƙata. Sai na huɗu, wa min fawaid zaiti hulba ziyarata haywanatul manawi lirrijal, yana daga fa'idan man hulba yana ƙara taimakawa wato gyara mani a wajen 'ya'ya maza da kuma daɗuwarsa. Sai na biyar, yusa'idu min maddu sukar wa mustawa, yana taimakawa masu ciwon suga wato saituwar wato sigansu da kuma wato raguwarsa. Sai na shida, yufidu min mashkil jiddi, yana taimakawa matsalar fata wa mashakil waje da kuma matsalolin abin da ya shafi fuska, wa mahadabatu hubbu shabab, kuma yana yaƙar wato pimples ɗin da matasan mu maza da mata suke fama da shi. Na bakwai, istikhdamu bi zaiti hulba, amfani da man hulba taharibul bulga bil halq, yana yaƙar wato majina take wato ƙirjin mutum. Sai na takwas, sada fi takfifu sa'al, yana taimakawa abin da ya shafi sauƙaƙa wato tari wasu ubatu tanaffus da kuma wahalar jan numfashi. Sai na tara, inna tanawul zaitul hulba limuddati 60 yawman, lalle shan man hulba wato tsawon kwana 60, wato wata 2, kar ya ziri min quwwatul adalat, yana ƙara wa wato gaɓoɓi lafiya da kuzari da ƙarfi fi muktalafi anha'il jism, wato ɓangarorin jiki za a ga ana kuzari. Shi yasa za ga cewa farkon su kansu kamfanin wani Zamzam na man hulba, za ga hoton da suka fara sawa man hulba kafin sauran kamfanin su fara wato aiwatar da shi, za ga cewa suna sa hoton yaro ne ƙarami, za gan shi yana rarrafe haka ko kuma yana dariya. Banda maganin man hulba ya ɗan nisa, na nesa can sama da na nuna muku hoton, amma duk wanda suke ma'amala da man hulba za su san akwai irin wa'innan wato kwalaye wanda suke ɗauke da wannan hoton wato na yaro. Sai na goma, wai sa da fita ƙwai adlatu rahim, yana ƙara ƙarfafawa wato gaɓoɓi ko kuma ɓangarori ko kuma wato mahaifar ya mace, yana ƙara ma gangar jikin wato guraren da suke riƙe wato da mahaifarta, yana ƙara musu ƙarfi da lafiya. Sai na 11, wai sai da aidan fi ziyaratul ardaf, ina masu sun ƙarin hips wato baya, su ma idan suna amfani da shi da izinin Allah bayan su zai daɗu, sannan kuma jikinsu zai yi kyau in Allah ya yarda. Sai na 12, wa min fawaid zaiti hulba manu aw taqallil min sartan, ina waɗanda suke da matsala ta matsalar kansa ko ta fata ko ta ciki ko ta hanji ko ta mahaifa.
Suna amfani da shi, shi ma yana karanta wato wannan, bi ma'ana ana samun sauƙi a tattare da wannan. Sai na 13, yusa'idu zaitul hulba limardil akazimiyya, wato akwai wata cuta ana ce ta mardil akazimiyya, yana matuƙar tasiri sosai, wato wasu ƙuraje ne suke fitowa jikin mutum ya ta wahalar magani ba a samu abin da ake so ba. Allati tazhara ala yadayni, ita wannan akazimiya tana fitowa wa mutum a hannu, ga kalar yadda take, sannan kuma tana fitowa mutum wa rijlai da kuma ƙafafuwa. Wa idza kana hunaka huruqun, sannan idan mutum yana amfani da man hulba, idan har mutum yana da wato ƙunuwa a jikinsa, aw atharul huruq, ko kuma a'a wata alama ƙunuwar ta warke amma tabo yana nan, idan mutum yana amfani da man zaitu hulba ta hanyar shafawa yana kawar da wannan. Aw mu'ayyish shuquqi, ko kuma a'a tsatsagewa allati za fi kalmai, ko kuma a'a idan abin da ya shafi faso ko kuma abin da ya shafi wato cin ruwa, duk tana yi insha Allah. Sai na 14, yusa'idu zaitu hulba fi nuzul atharin namshi wal kalfi, wato abin da ya shafi kamar dankarwa ko kuma abin da ya shafi kamar irin wato wani abu wanda yake fitowa mata kusan dai dankarwa, ko kuma abin da ya shafi wani tabo dai wanda ba sa so, inda suna amfani insha Allah zai ɓace. Sai na 15 na ƙarshe, yusa'id li ziyadati wazni bi shakal am, yana ƙara wa wato matan da suke son su ƙara ƙiba, idan suna amfani da man wato hulba insha Allah ta'ala za jikinsu zai yi kyau, kuma sannan za su ƙara ƙiba yadda suke buƙata, wacce ba mai cutarwa ba da izinin Allah. Yan uwa masu albarka, kamar da muka yi bayani a baya, wato amfanin man hulba yana da matuƙar yawa, sai dai mun taƙaita a kan abubuwa guda 15. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓe mu ta wa'innan shafukan da muka saba faɗa insha Allah. Kuma nan gaba bi iznillah ta'ala za mu faɗi wato shafukan da za a same mu. Yan uwa masu albarka, kafin mu yi magana akan yadda za a yi amfani da ita ta hanyar magani, wato kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwar da mun ɗora. Na'am, wato ta hanyar da mutum zai amfani da ita ta hanyar ƙara ƙiba, abin da ya sa muka yi summarizing, muka tsintsince wasu saboda yanayi na lokaci, saboda da yawa mata suna son su ga sun ƙara ƙiba da kyau, sun murmure da sauransu, musamman masu son ƙara girman tudun mamansu ko kuma bayansu, ga yadda za su yi amfani da ita. Galla ko min ma, za a samu kofi ɗaya, za a tafasa shi na ruwa, wa idafatun nuqat min zait hulba, za a zuba ɗis-ɗis wato na man hulba a cikin wannan ruwan, wata kuma zijin za a bar shi wannan abin da aka haɗa man hulba da ruwan da aka tafasa hatta yubarrid, har sai yayi sanyi. Na'am, wa shurbuhu kulli yawmin ala riqi, kowace rana za a sha, wa qabla an-nawm, wato safe da daddare, kafin a yi bacci da daddare, da safe kuma bayan an ci abinci. Ma'a tanawul murabbi ba'dahu mubasharatin limuddati shahr. Bayan haka sannan za a samu hulba ita kanta, za a samu garinta ko a samu 'ya'yan a niƙa shi, a riƙa dama shi da madara ana sha. Za a yi haka tsawon wata ɗaya. Wasu tulahiz ziyaratul wazn, sannan za ka bambance da kafin ka fara amfani da ita da kuma yanzu insha Allah. Sai hanya ta biyu, bi fatahi shahiyya la'akali, ga wanda ba iya cin abinci ga yadda zai yi, wa bitali yu'addi ila ziyaratul wazn an dariqi, wato zai bayu zuwa daɗa wato girman jiki, ya buɗe ƙofofin da suka toshe na hana cin abincin nan. Wa da'a zaitul hulba alma'il barid, mutum zai riƙa zuba man zaitul hulba a ruwan sanyi, wa shurbuhu, kuma zai sha qabla wajbati ta'am, kafin ya ci abinci, bi rub'i sa'a, da rabin awa. Kama yumkin amal shayi mudafu ilaihi zaitul hulba, kamar yadda zaka iya samun wato shayi, amma shayi in sun samu ne a samu kamar wato su na'ana'a da su girfa, idan aka dafa shayi sai a ɗan zuba wannan man hulba a ciki, shi ma zai buɗe mutum, wato zai gyara masa taste ɗin bakinsa ya iya cin abinci, ko da a ce malaria ce ta samu mutum insha Allah. Kuma masu albarka, waɗannan su ne a taƙaice akan hanyoyin da za a yi amfani da man hulba ta hanyar magani. Yan uwa, kafin mu ɗora akan illolin da hulba take haddasa idan ba a yi amfani da shi ba hanyar da ba a yi amfani da ita ba hanyar da ta dace, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Wato zait hulba kathira adrar, wato man zaitu hulba yana da illoli da yawa, sai dai za mu ambaci kaɗan daga ciki.
Na farko za mu kawo dai wato illoli guda biyu don suna da yawa su ma saboda yanayi na lokaci. Ya hazzar istikdam zaitul hulba, ana gargaɗi mutum ya guji amfani da hulba an ɗariƙil fammi, ta hanyar wato baki, asna'ul hamli, lokacin da mace take da ciki. Wato wannan ɓangaren mata kenan. Idan mace tana da ciki, ƙaramin ciki, ta daina amfani da man hulba ko garin hulba. Shi yasa za ku ga cewa ba a amfani da garin hulba ta hanyar sha ko man sai ciki ya kai kamar wata 9 haka. Li'annahu yumkin an yatasabbabu bil wiladatil mubakkira, domin zai iya haddasa mata wato haihuwa da wuri, bi ma'ana cikin zai iya ɓarewa saboda tana da ɗaci da yawa. Na biyu, kama yamna'u istimal zaitul hulba, kamar yadda aka hana amfani da man hulba limardal ladina yatanawaluna adawiyatul liqabd sukar, ga waɗanda suke da matsala ta wato ciwon suga kuma suna kan shan magani, sai kuma su zo su yi amfani da man hulba ba tare da sun je sun nemi shawarwarin likita ba wanda ya san tsari na maganin musulunci ba. Li'anna hulba, domin ita hulba ta'amulu ala khafd mustawa sukar bidam, tana amfani ne kuma ana amfani da ita ne ta hanyar wato ƙasa da daidaituwar sigan da ke cikin jini. Yan uwa masu albarka, wannan su ne dai a taƙaice. Kar a manta, kamar yadda na bayani, wato shafukan da za a same mu akwai Facebook, akwai WhatsApp, akwai wato abin da ya shafi Instagram, TikTok da kuma shi kansa YouTube. Wato a TikTok muna da shafi Shafi'u Sani Garba, a wato Instagram Shafi'u Sani Garba, sai kuma Facebook Shafi'u Sani Garba. Shi kuma a wato abin da ya shafi YouTube, gashi nan Ashifa'u min kulli da'in lasam, ga wanda yake buƙatar ƙarin bayani ko wasu shawarwari ko kuma a'a yana buƙatar magani, domin muna harhaɗa magunguna saboda yawan tambayar mu da ake, muna ba da sari, muna ba da sarin magungunan mu, kuma duk inda mutum yake da izinin Allah za mu tura masa cikin aminci. Kuma magungunan mu ba sa effect, magunguna ne ingantattu, sai mun yi research muke fitar da maganin mu. Ta 'yan uwa masu albarka, a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai, Ashifa'u min kulli da'in ila sam, lallai za mu shirya da ku.